Birnin Makka na karɓar baƙi fiye da kowane gari a duniya. Dalili kuwa shine kasancewarsa mahaifa ga Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma zamowa wurin da ɗakin Allah mai alfarma wato Ka'aba yake. Mafi yawan mutane kan yi tururuwa domin gudanar da aikin hajji ko umra. Yau da gobe sun sanya wannan birni samun ci gaban zamani, daga manya-manyan otal na alfarma masu tsayin gaske zuwa manyan hanyoyi na sama da na ƙasa da na ƙarƙashin ƙasa da ma wasu abubuwa da ba za su lissaftu ba. Hakan yakan sanya wasu tunanin cewa babu wani wuri da talaka zai iya sanya haƙarƙarinsa, ballantana ma ya iya yin wata sana'a. Sai dai saɓanin wannan tunani, akwai wasu wurare a gefen birnin waɗanda babu komai sai rairayin hamada. A irin waɗannan wurare ne Larabawa na ƙauye da na birni kan gudanar da wasu al'adu na gargajiya. Cikin waɗannan al'adu akwai wasan tseren raƙuma da makamantansu. A tsakiyar birnin Makka kuma akwai wasu unguwanni kamar Harat Lemen da Hosh Bukur waɗanda sun fi kama da yankunan wasu biranenmu na yammacin Afirka. Mutum zai iya yin tsammanin cewa yana wani yanki ne na birnin Kano ko Maraɗi, kasancewar da harshen Hausa ake gudanar da dukkan al'amura. Hasali ma, hatta irin sana'o'inmu na gargajiya ana gudanar da su a waɗannan unguwanni na birnin Makka mai tsarki. Wannan wata masassaƙa ce a unguwar Hosh Bukur inda suke sarrafa abubuwa da dama ƙarƙashin jagorancin wani Bahaushe ɗan asalin ƙasar Nijar mai suna Ma'azu Musa Abubakar.
Tun daga wani ana cewa da shi Adam, wani tsoho ne daga gabanmu, ya kai sama da shekara ko 30 ko 37 haka muna wannan aiki.
A wannan tsohuwar masassaƙa ne Larabawa kan zo domin gyara ko kuma a yi musu sabon sirdin raƙumi, kamar dai yadda ayarin NTA ya taras da wani mai suna Ra'ad Sharif.
باقي هذا.
اي هذا سخف من هنا من فوق بس من فوق.
انا عارف.
هذه هذا شداد.
Ra'ad ya ce idan ba wannan wuri ya kawo gyaran nasa ba, to ba zai taɓa samun gamsuwa da sirdin raƙumin nasa ba.
100 100 100.
Baya ga sirdin raƙumi, suna sassaƙa kayayyaki kamar turame da akusa, masarin nama da kuma gidan zuma. Duk da tsauraran matakan da hukumomin Saudiyya kan ɗauka kan baƙi da za a iya kira 'yan kama wuri zauna, ma'aikatan wannan masassaƙa sun ce suna yin aikinsu ba tare da wata tsangwama ba.
Iya, duk in lokacin wata matsala ta zo dai, ko da sun zo dai, za mu haka mu ɗan gushe, amma sun san da mu. Alhamdulillah, wannan aiki duk wani Sa'udi Balarabe na daji ko mutumin jeji ya san da mu, tun daga Riyan ma an san da mu nan.
So nawa za su zo nan su yi shiga daban-daban, sun san muna aiki a nan. Kaga mutanen da suke 'yan ƙasa a nan zamne da yawa wanda sana'a itace an fidda su barra. Amma ka gani mu Allah da iko ne gashi sun bar mu a nan ba dan komi ba, saboda su suna unhwani da wannan kuma suna tausaya muna.
Haka kuma sana'ar ta sassaƙa ita ce babbar hanyar su ta dogaro da kai a wannan ƙasa ta Saudi Arabia. Wani abin sha'awa kuma shine mafi yawan masu kantunan da ke kewayen wannan unguwa sun koyi magana da harshen Hausa, duk da cewa su 'yan ƙasashen Asiya ne kamar Bangladesh da India da Pakistan da Afghanistan da kuma Burma.
Ina wuni, ina gajiya, kana kallo ya gari, ina gida gida kallo ya.
Arha arha, saboda kaman a kaya arha, kaman wannan ba quality ba shi, kama akwai mai kyau, kaman shi quality ne. Eh, haka ne, kaman kuɗi wannan ba shara yayi ba, riyal 50 ne. Kama shan a harami tsada shi ko 1000 ne, riyal 90 80 ne shan. Kaman ga wagga ta biyar biyar ne, gele gele ta biyar biyar.
Waɗannan mutane ba ma su taɓa zuwa nahiyar Afirka ba. Wannan ya nuna ɗaukaka da haɓakar al'adu da harshen Hausa suka samu a ƙasashen duniya. Abdullahi Mustapha a shirin Hantsi.